إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu girma, ina muna sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da nuna mana wannan rana mai albarka, ranar Talata, 15 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina 1444, wanda ya yi daidai da 11 ga watan 10 miladiyar Isa ɗan Maryam in ya inganta 2022. A muna dai cikin wannan littafi da muka fara, wannan shine darasi na biyu insha Allah, littafi mai suna Lum'atul I'tiqad. Lum'atu al-I'tiqad. Mai darasi na farko, yanzu insha Allah ta'ala za mu tashi darasi na biyu, wanda mun tsaya ne a shafi na 14, inda malam ke mana bayanin wasu rassa muhimmai ko wasu ƙa'idodi a cikin abin da ya shafi siffofin Allah subhanahu wata'ala da sunayensa. Muna akan ƙa'ida ta uku, wanda wannan ƙa'ida ta uku ta haifar da rassa wajen wato guda a wajen guda biyar, wanda guda huɗu kai, rassa guda huɗu, wanda muna ƙarƙashin reshe na farko, mun kai ƙarshensa sai lokaci ya yi muna halinsa muka tsaya. Yanzu insha Allah ta'ala za mu tashi alfar'u Thani. Mala ce reshe na biyu a wannan ƙa'ida ta siffofin Allah, ya ce sifatullahi tanqasimu ila qismain. Siffofi na Allah sun kasu zuwa kashi biyu. Akwai thubutiyya wa salbiyya. Akwai siffar da thubutiyya tabbatata ce ga Allah, akwai salbiyya wadda kuma korarra ce ita. Akwai subutiyya wadda ana tabbatar ma Allah ita, akwai kuma salbiya wadda ana kore ma Allah ita. Yace fa thubutiyya, wato siffa da ake ce matabbatatta, hiya ma athbataha Allah li nafsihi. Duk siffar da Allah ya tabbatar ma kai ne ita, to ta tabbata ga Allah, dan shi ya tabbatar ma kanshi ita. Yace kal hayati wal ilm, kamar rayuwa da ilimi. Huwal hayyu la ilaha illa hu. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa shi rayayye ne, ba kuma abin bauta da gaskiya sai shi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. An fahimta ko? Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut wa sabbih bihamdihi. Aka ce ma annabi ka dogara, in ji Allah ce ka dogara akan rayayye wanda bai mutuwa, ba shi ba mutuwa, shi kowa mutuwa ka yan ba shi ba. Ka ake na Allah ya tabbatar maka ne siffa ta rayuwa. Wal ilm, inna Allah indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham, qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ga sunan dai ayoyi, ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم. Malaman tafsiri sun ce bi ilmihi. To kaga dai wannan ya nuna mana cewa Allah ya siffantu da ilimi. Wal qudra, haka nan qudra, iko, sifa ce tabbatata ga Allah subhanahu wataala. Inna Allah ala kulli shay'in qadir wa huwa al-qadir ala an yab'atha alaykum 'adaban min fawqikum. Ga sunan dai ayoyi a cikin Alqur'ani masu tabbatar da iko na Allah subhanahu wataala. Wa yajibu ithbatu lillahi ala alwajhi la'iq bih. Wannan sifofin tabbatattu din ya zama dole, ya zama tilas, ya zama wajibi a tabbatar da su ga Allah akan huska wanda ta dace da shi. Li'anna Allah athbata li nafsihi, Saboda shi Allah shine ya tabbatar ma kai ne wa'annan sifofi din. Wa huwa a'lamu bi sifatihi, kuma shine fi kowa sanin sifofinsa. Tunda ya tabbatar kawai kai iman da yana da ilimi, ilimi ne ba irin naka ba ne, dan ya ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Duk ilimin duniya, duk ilimin da aga mutanen duniya da fasaha da kimiyyar da komi, bai wuce wato kamar ka sa wato ainihin allura cikin teku ba ka ciro ta. Abinda allura za ta ciro ba cikin tekun nan, to shi a gwargwadon abinda duk duniya za ta hada na ilimi. Duk duniya ilimin ta hada bai wuce abinda zai wuce allura za ta, in tana iya ciro wani abu cikin teku, to tana iya ilimin da aga mutane, to shine an ka ciro gwargwadon abinda allura ta ciro. Ina ba ta muna fahimta. Kenan ilimin Allah bai siffantu, bai misaltuwa. Ilimi ne duk abin da a ilimi, to ka kwatanta duk abin da a ilimi, to na Allah ya wuce. Wasalbiya, to siffofi kuma wanda Allah ya kore ma kansa, hiya allati nafaha Allahu an nafsi, su ne siffofin da Allah ya kore ma kansa wannan siffofi din. Ka zulmi, kamar zalunci. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Allah ya gama cewa bai zalunci ko da kwatan kwacin ƙwayar zarra ne, ko da misali ko kwatan kwacin ƙwayar zarra, Allah baya zalunci. An fahimta ko? Wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah bai zalunta kowa. A cikin hadisi ya ce haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci ga kaina inji Allah. Waja'altu bainakum muharrama, kuma sai zalunci ne ya zama tsakaninku abun haramtawa. Saboda ka siffar zalunci korarra ce ga Allah. Fa yajibu nafyuha anillah, saboda haka ya zama wajibi a kore ta ga Allah. Li'anna Allah nafaha an nafsi, domin Allah shi ya kore ma kai ne wannan siffa din. Lakin sai dai abin da yake ya ce, sai dai yajibu i'tiqad thubut dhidda lillah. Dan an kore wannan siffa ta zalunci ga Allah, to wajibi ne kuma a tabbatar da kishiyarta ga Allah. Bai ya a kore ta kuma a kore kishiyarta, a'a, in an kore zalunci ga Allah to sai a tabbatar da kishiyar zalunci ga Allah. Alal wajhi al-akmal, akan siffa mahi kammaluwa. Li'anna an-nafya la yakunu kamala, domin shi korewa bai kasancewa kammaluwa hatta ya tazammana thubuta, sai ya ƙunshi tabbatarwa. Yayin da muka kore siffa ta zalunci ga Allah, to bai kammalu ba sai mun tabbatar da kishiya tai, shine wato adalci. Malati mithalu zalika, misalin wannan, qauluhu ta'ala, cewa da Allah yayi, wala yadhlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zalunta kowa. Fa yajibu nafyu dhulmi anillah, ya zama wajibi a kore zalunci ga Allah, ma'a i'tiqadi thubut al-adl lillah, tare da ƙudurtawa tabbatuwa adalci ga Allah, alal wajhi al-akmal, akan huska mafi kammaluwa. Saboda cikin sifofin Allah al'adal siffa ce ga Allah subhanahu wata'ala, adalci. Duk abin da haka Allah ya yi to ya yi adalci. An fahimta ko? Ya fi kowa adalci. Alfaru thalith, far'i na uku a ƙarƙashin siffofin Allah, qawluhu ta'ala, ce wadda Allah ya yi a sifatu thubutiyya, siffofi tabbatattu, tan qasmu ila qismain, to su tabbatattu din su ma sun kasu zuwa kashi biyu, zatiyatun wa fi'liyya. Akwai siffa ta zati, akwai siffa kuma ta aiki. Fa zatiyya, siffa ta zati na Allah, hiya allati lam yazal wa la yazal muttasifan biha kas-sam'i wal basar. Sune siffofin da Allah bai taba gushewa ba kuma ba zai gushe ba, yana siffantuwa da su, kamar ji da gani. Allah bai gushe ba mai ji, kuma ba zai gushe ba yana ji. Allah bai gushe ba yana matsayin mai gani, kuma ba zai gushe ba har abada. Wal fi'liya, sai kuma na aiki. Wannan zatiya ce, sai na aiki. Hiya allati tata'allaqu bi mashi'atihi, in sha'a fa'alaha wa in sha'a lam yaf'alha. Sune sifofin da suke da ratayuwa da mashi'a ta Allah. In ya so ya aikata su, in ya so kuma ya aikata su. Su ake ce ma as-sifat al-fi'liyya. Yace kal istiwa'i 'ala al-arshi, kamar daidaito Allah akan al-arshi. Sifa ce wadda take in Allah ya ga dama ya daidaita, in ya ga dama kuma ya ki daidaita din. Wal maji, haka nan sifa ta tafiya, a ce ya zo, ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane dare na Allah Sai Allah ya sauko daga sama, ya zo wannan sama ta duniya. Thuluthul layl al-akhir, kashi 1 bisa 3 na dare Allah yana zuwa kowane dare. Kaga shi ya san yadda yake zuwa. An fahimta ko? Kaga an tabbatar mana wannan sifa ce ta aiki. Wa rubbama takunu sifatu dhatiyatun fi'liyya, kuma ana iya samun sifa ta hada guda biyu din, ta nan zatiya kuma fi'liyya, bi itibaraini, ta ɓangaren lura da abubuwa guda biyu. Kal kalam, kamar wato magana. Kaga sifa ce zatiya, Allah bai gushe ba kuma ba zai gushe ba yana mai magana. An bayyana ko? Kuma nafsul fi'l kuma nafsul shay lokaci ɗaya kuma shi magana aiki ce. Fa innahu bi itibari asli sifa, ta hanyar lura da asalin ita sifa din, sifatun zatiya, sifa ce ta zati. Li'anna Allah lam yazal wa la yazal mutakallima, Allah bai gushe ba kuma zai gushe ba yana matsayin mai magana. Wa bi itibari ahadil kalam, amma idan muka bi ɗaiɗaiɗai kuma maganganu magana ita a ce ɗaiɗai kuma magana sifatun fi'liya, sifa ce ta aiki. Li'anna al-kalama, domin ita magana muta'alliqun bi mashi'a, tara ta ne da so. In Allah ga dama ya magana, in bai ga dama ba ya ke magana. Ya takallamu bima sha'a, Allah yana magana ga abun da yake so, mata sha kuma san da ya so. Ba komi ne sai Allah ya magana akan shi ba, abun da ya ga dama zai magana kuma san da ya so zai magana din. Mun fahimci wannan ko? Sai alfar'ur rabi', reshe na huɗu cikin sifofin Allah. Kullu sifatin min sifatillah, ko wace sifa da cikin sifofin Allah, fa innahu yutawajjahu alaiha thalathatu as'ila, ana huskantar da tambayoyi guda uku a cikin kowace sifa da cikin sifofin Allah. As-su'al awwal, tambaya ta farko, hal hiya haqiqiyya, wannan sifar shin tabbatatta ce, haƙiƙa ce, wali ma za kuma saboda mi ta zama haka ne? Tambaya ta biyu, hal yajuzu takyifuha wa limadha, shin yana halatta ka ce ya wannan siffa take kuma saboda mi? Tambaya ta uku, as-su'alu thalith, hal tumathilu sifatul makhluqin wa limadha, wannan siffar da aka ce Allah yana ji ko yana gani ko yana magana, shin ta yi daidai da jin ɗan adam, ta yi daidai da jin halittun da Allah ya yi, ko yana gani ya yi daidai da jin da mutane ke yi ko sauran halittu, to kuma saboda ni? Malam ce fa jawabu su'al al-awwal, an sa tambaya ta farko cewa sifar na haƙiƙiya ce ko ba haƙiƙiya ba ce, ya ce na'am, eh abin da an sa eh haƙiƙiya, wannan sifa tabbatatta ce, li'anna al-asla fil kalami al-haqiqa, domin abin da asali a cikin magana shine wato ya zama magana ce ta haƙiƙa, fala yu'dalu anha, ba za a karkatu daga wata wadda ba ta haƙiƙa ba, illa bi dalilin sahih, sai da dalili ingantacce, yamna'u minha, wani zai hana a karkatu din, wani zai hana ta zama daga haƙiƙa din. Sifa ce ta haƙiƙa cewa Allah yana magana, lalle haƙiƙanin magana ne, ba wani abu zai sa ka ce ba magana ba ne. Wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya ma'ana Musa magana kuma haƙiƙanin magana. Bai ya kace a ai Zabura, Linjila da ya sauka mai ko Taurat shine an magana din, ai ba magana ce Allah ke nufi ba, dan Allah bai magana, shikenan ka shiga wani hali. Dan Allah ya tabbatar maka ne siffa ta magana. Falamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh. An fahimta ko? Shi yasa ake tunanin Musa alayhi salam kalimullah, dan Allah ya yi magana da shi. Ka kenan wannan siffa ta magana tabbatatta ce, babu wani abu da zai sa mu karkatu akan cewa ba sai da dalili ingantacce wanda zai hana mu ce magana nan ta haƙiƙa ce, babu kuma dalilin. Wa jawabu Thani, ansa ta biyu kuma, ya halatta mu ce ya magana kuma take, shi irin magana da kowa ka yi ce a ji murya a ji kaza ko ya take, ya halatta mu tambaye wannan? Sai ya ce la yajuzu takyifuha, bai halatta gare ka ce tunda an ce Allah yana magana to ya magana Allah take, wannan bai halatta. Bi qawlihi ta'ala, domin cewa da Allah yayi, wala yuhituna bi ilma, wala yuhituna bi ilma, su halittu ba su iya kewayewa ga ilimin Allah, ba su iya kewayewa, sai dai shi qad ahata bi kulli shay'in ilma, shi ya kewaye komai ga ilimi, amma shi kuma la yuhituna bihi ilma. Tunda Allah ce la nuhitu bihi ilman, shikenan yana magana shi sai da magana bai ba mu wannan ilimin ba, dan ba kowane ilimi ya ba mu ba. Sai na'am, ya ce wali anna al-aqla la yumkinu idraku kayfiyati sifatillah, domin shi hankalin da Allah ya halitta ga mutum bai yiwa gare ya iya hararo ya siffa Allah take, yayi kaɗan. Wannan an kai no go area kenan, Bai iya kai can wurin, hankali bai ɗauka. Ko Annabi Musa da ya ce Allah ya gwada mai shi, qala rabbi arini anzur ilaik, ya ce Allah ka gwada min kai in gane ka yadda haka da siffar ka ta Allah. Ni Allah ya ce lan tarani, har abada ba za ka gani ba a nan da gidan duniya. Walakin inzur ila aljabal, amma abin da zai tabbatar ma baka iya gani na, ka dibi wannan dutse ga nan katon turi sinina ko turi saina'a, ya ce ka dibe shi, fa in istaqarra makana, idan wato wannan dutsen ya tsaya inda yake, fa sawfa tarani, za ka gani ke. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, yayin da Ubangiji ya bayyana ga wannan dutse din, ja'alahu dakkan, sai dutse ne ya rududduge baki ɗaya. Idan Musa ya kasa ɗauka abin da ya gani, wa kharra Musa sa'iqa, sai ga Annabi Musa ya faɗi yana sumamme. Falamma afaqa, da yayin da Annabi Musa ya falka, yanzu ya suma ya falka, qala subhana, ya ce ya Ubangiji ashe na ya ɓaro ta, na ya ɓanna, tsarki ya tabbatar maka, tubtu ilayka, na tuba zuwa gare ka. Kaga wannan shike nuna cewa ba a iya gani dan adam, duk wata halitta ba halicce ta dan ta iya gano, ba ta da wannan ilimin ta gano da siffar Allah take. Saboda haka ya yake ba wanda ya sani. An fahimci wannan ko? Sai tambaya ta uku ansar ta ya ce ita wannan wato tana siffa din ta Allah tana kama da siffar halittu. Yace la tumathil sifatil makhluqin, ba ta kama da siffar duk wata halitta a bayan ƙasa. Saboda mi? Saboda shi da kansa ya ce laisa kamithlihi shay, babu wani abu da irin Allah. Allah ya gaya mana laisa kamithlihi shay, babu wani abu da irin Allah. Kuma wa huwa samiu al-basir, tare da haka ba iri ne, amma fa mai ji ne ko mai gani. Wali anna Allah mustahiqu lil kamal, domin shi Allah ya cancanci kowace irin kammaluwa, allazi la ghayata fawqa, babu wata matuƙa wadda ta wuce wato saman kammaluwa Allah. Fala yumkinu an yumathil al makhluqa, da Allah bai yi wa ya kama da sauran halittu, li'annahu naqis, domin in ya kama da sauran halittu to ya zanta waye yake. An fahimta ko? Saboda su ta halittu gaba ɗaya ta rauni gare su, duk wata halitta a bayan ƙasa mai rauni ce. Allah ɗaya kammala, alkamalu lillah, kammaluwa tana ga Allah. Malaka wal farqu bayna at-tamthil wa at-takyif. To me abaman tsakanin tamthil da kayfi? Tamsili a ce yayi kama da kaza, takyifi ya yake? To malaka yana so ƙara bayyana mana, ya ce anna tamthila dhikru kayfiyati sifa muqayyadatun bi mumathil. Yace abin da ake ce ma tamsili, a ambaci yadda siffa take, a ƙayyade ta da wani abu da ya kama da ita. An bayyana ko? A ce ai kun ga mutum ai ya kama da biri, ka an ƙayyade ita wannan siffa ta mutum da ta biri, saboda duk abin da ke ga ainihin mutum biri na da shi. An bayyana ko? Mahi yawan siffofi 95 cikin 100 da aka mutum biri na da su. An bayyana wannan ko? ‘Yan kaɗan ne kamar magana bai magana, kamar bindi da aka gare mutum bai da shi, to wannan kawai shi bambanta su. Sai hankali da aka mutum wanda shi ba da shi kuma. Kaga an ƙayyade siffa ta mutum da biri misali, to shi ake ce ma tamthili. Yace wa takyif, shi kuma takyifi zikiru kayfiyati sifa ghayr muqayyatin mumathil, a wadi wato ya siffa take ba tare da an siffanta ta da wani abu ba. Kamar yanzu a ce ya mutum yake, kana da kuɗi ya mutum, ka ce ai mutum wata halitta ce da Allah ya yi, ya sa mata hannuwa guda biyu, hannuwan nan suna da yatsu guda biyar, sannan yana da ƙafafu, sannan bayan kwance, bayan abin nan, bayan zaune, tafiya yake yi, kai ne na tsaye, yana kaza, yana kaza. Kaga ka ƙayyade siffa ta mutum ba tare da ka ce ya kama da kaza ba. Shi ake ce mata kayifi. An bai nan ko? Wannan shine bambanci tsakanin tamthili da takyifi. Tamthili za a faɗi cewa ya kama da kaza, takyifi kuma za a haɗe siffa ta ba tare da an misalta shi da wani abu ba. To dukkan su korarru ne ga Allah subhanahu wataala. To shine ya ce na'am, misalu takyif, malam da ya ƙara fito mana da abun gafi, ya ce misalin wato takyifi, an ya qula qa'il, wani ya ce yadullahi ka yadil insan, ai hannun Allah kamar hannun mutum ne misali. Kaga ya takyifi kenan, saboda mi ya misalta shi da hannun mutum. Wa misalu tamthil, misalin tamthili shi kuma an yutakhayyala li yadillahi kayfiyya mu'ayyana la mathila laha.
A kwatanta cewa hannun Allah yana da wata kaifiya da wani yanayi na daban wanda ba mai irin wannan fi aidil makhluqin, a cikin wato hannayen mutane yana da hannu amma ba mai iri ne. Fala yajuzu hada takhayyul, wannan ma bai halatta ka kwatanta wannan. Da Allah ya ce bal ya dawo wasu tsani, ba za ka taɓa kawo girman hannun mutum ba ka ce to ai ina ganin to shi nashi babba ne ya hana kowa kenan. Ka kwatanta irin hannun mutum ba ka wannan shi a tamthili kenan. Duk kwararru ne ga Allah. Allah da ya ce yana da hannu, ya hannu ne ga shi ɗaya sani. Me aka dai kai imani da shi ya ce yana da hannu. Da ɗaya yake Allah ɗaya sanar ya ban maka ne, sai ka tsaya akan wannan. Wannan shi ta aƙida ta gaskiya. To sai mun gama da wannan, sai ƙa'ida ta huɗu, kuma ita ce ƙa'ida ta ƙarshe cikin ƙa'idodin ma zai kawo muna kahin mu shiga cikin littafin. Har yanzu ba mu shiga cikin littafin ba. Wasu ƙa'idodin ma zai kawo wanda ya kamata a san su kafin a shiga cikin littafi ɗin. Ya ce alƙa'idatu rabi'a fi ma naruddu bihi ala al-mu'attila. Ƙa'ida ta huɗu cikin abu da muke yin raddi da shi akan mu'attila. Su wane ne mu'attila? Ce al-mu'attila sumu bi zalika, an ce musu mu'attila li'annahum yunfawna aw yanfuna 'an Allah azza wa jal aw yunfawna 'an Allah azza wa jalla ba'd asma'ihi aw sifatihi. Suna korewa ga Allah wani sashi na sunayen Allah ko sifofin Allah, aw yasrifunaha an ghairi zahiriha, ko su juyar da wannan sifofin ko wannan sunayen akan zahirinsu. Wa hum ma yusammuna bil mu'tazila, su ne ake kira mu'tazila, su ake ce mu'attila, masu tayar da siffofi da sunayen Allah aiki daga baya ce ai babu su. Ma'ana cewa min aqwalihim wa ara'ihim, su mu'attila ko mu'tazila daga cikin wato zantutuka su da ra'ayoyinsu, nafiyu sifati anillahi azza wa jal, kore siffofi ga Allah mai girma da ɗaukaka, kal ilmi wal qudra, suna kore ma Allah ilimi, wal qudra, suna kore ma Allah iko, was sam'i wal basar, suna kore ma Allah ji da gani. Sai su ce qadirun bila qudra, alimun bila ilmin, sami'un bila sam'in, basirun bila basarin. Kaga an kore. An ce kana da kuɗi amma baka da kuɗi, kana da rai amma baka da rai, kai mai rai ne amma ba da rai ba. To da mi? Da mutuwa. Kaga an kore. Wa inna kalam Allah muhdath, kuma suna cewa magana Allah fararra ce. Wa iradatu muhdath, haka da nuhin Allah fararre ne. Duk aqida ce tasu. Wa yuridu min ibadihi ma la yakun, sannan Allah yana nuhi ga bayi ne abin da bai kasancewa, ya nuhi abu amma bai kasancewa. Wa yakunu ma la yuridu, kuma wani abu na kasancewa a bayan ƙasa Allah bai nuhi ne. Wa annahu law lam ya'si khalqa lakana qabihan bihi al-ityan bi'iwadihi. Wa annahu, wato yadda al'amarin yake, law lam ya'si khalqahu, da bayan Allah ko halitta Allah ba sa'a ma Allah ba, lakana qabihan bihi al-ityan bi'iwadihi, da ya zama abu mai muni zuwa da wato musayar wani. Wa anna Allah ta'ala, haka nan Allah mai girma ɗaukaka, la yaqdiru ala maqdurati ghairihi, bai da iko akan abin da wani ya kaddara, bai da iko akan wannan. Wa annahu lam yakhluq af'ala ibadi, sannan Allah ba shi ya halicci ayyukan bayi ba. Idan kai aiki to ba Allah ya halicci wannan aikin ba, kai kai abinka. Ga tasu aqida. Bal humul khaliquna laha, su bayan nan su sun halicci ayyukansu. Duk aikin da kai ka halicci abinka, ba Allah ya halicce shi ba. Wa qarna fawqa za Allah wa qadari, haka nan sun kore hukuntawa Allah da kaddartuwa Allah fi ma'asil ibad, wajen sabo. Idan ka sha giya to ba Allah ya kaddara kai ka ga dama ka sha abinka, babu ikon Allah a ciki. Wa idza bati khalqiha ila fa'ilha, ko wato sun jingina halitta wato abun kamar giya misali, wanda yayi giya to shi ya halicci giya, shikenan, babu komai na Allah ciki. Ila ghairi zalika min ash-shana'at, ma ce zuwa da wasu nan da yawa na abuwa masu muni na wannan aqida. Yace fa madhhabul mu'tazila, mazhaba ta mu'tazilawa, murakkabun min madhhabil jahmiyya, ta samu asali ne daga mazhaba ta jahmiyya, fi nafi sifati wal qadr wal i'tizal, wajen kore siffofin Allah da kore kaddara da kuma wato al-i'tizal, nisanta na bayan Allah na gari. Mun fahimci wannan ko?
To shine ya ce al-mu'attila hum alladhina yunkiruna shay'an min asma'illahi aw sifatihi, sune masu musun wani abu daga cikin sunayen Allah ko sifofinsa. Wa yuharifuna nusus an zahiriha, suna juya da nassosa na alqur'ani da sunnan ma'aiki akan zahirinsu. Wa yuqalu lahum al-mu'awwila, kuma ana ce musu mu'awwila, masu tawili. Ga magana sai ce a kai ga zahiri abin da ka gani kenan, amma ga da magana take gaba ni kaza ne, sai su juyar da abu. Wal qa'idatu al'amma, ma ce qa'ida doka wadda take ga mamma, fi ma naruju bihi alaihim, galadina muke masu wa'annan mabannata, an naqula mu ce inna qawlahum khilafu zahirin nusus, magana su ta sa'a mazahirin nas, wa khilafu tariqati salaf, kuma ta saba ma hanyar magabata. Walaysa alaihi dalilun sahih, ba su da dalili ne. Duk sanda ya zo mu'awili ko mu'attili ko mu'tazili ya zo ma da magana, sai ka ce to ka kawo mana waya gabace cikin magabata, cikin sahabbai waya ta yi akan wannan. An fahimta ko? Kawo mana nassi sahihi ingantacce ga hili wanda ce akan haka. Wa rubbama yakunu fi ba'd sifati wajhun rabi'un aw akthar, ya ce yana kasancewa ga wasu sashi na sifofi yana da huska ta huɗu ko he da haka. Wato bisa ga wannan ƙa'ida ta huɗu malam huɗu ana iya samun he da haka. Wallahu ta'ala a'lam. To sai malam ya ce muqaddima ko muqaddama, muqaddima ko muqaddama duk ɗaya ne. Muqaddimatu lam'il i'tiqad, wato muqaddima ta wannan littafi na lum'atul i'tiqad, muqaddimatu lum'atul i'tiqad, muqaddima ta wannan littafi da mu za mu fara mai suna lum'atul i'tiqad. Sai malam mai littafin ya ce asalin shi mai littafin an bani ko al-maqdisi ya ce qala shaykh al-alim al-awhad sharaf al-islam mufti al-firaq wa qudwatu al-anam wa awhad az-zaman muwaffaq ad-din abu muhammadin Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad ibn qudamah al-maqdisi qaddasa Allah ta'ala ruhahu wa nawwara dariha. Wannan muqaddima ce ta shi mai littafin. To shi kuma malam ga sharhi zai sharhi ga muqaddima din. Sai malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Duka dai bari mu karanta muqaddima baki ɗaya sannan mu bi sharhin da malam yayi. Shi Sheikh al-imam al-alim, wato sheikhin malami, al-imam jagora, al-alim masani, al-awhad wanda yake tilo babu kamata a lokaci ne ga ilimi, sharaful islam wanda ake malakabi da sharafin musulunci, muftil firaq wato mai fatawa akan addinai, firqoqi na addini zai maka fatawa akan su, ya faɗa maka wanda a gaskiya, wa qudwatul anam abun koyin halittu baki ɗaya, auhaduz zaman wanda ke shi kadai a zamanin sa, muwaffaquddin wanda ake malakabi da muwaffaquddin wanda yake mai dacewa ga addini, Abu Muhammad Abdullah ibn Ahmad, baban Muhammad shine alkunyar shi, Abdullahi dan Ahmad dan Muhammad dan Qudama al-Maqdisi. Sai ma ya ce qaddasa Allah ta'ala ruha, Allah ya tsarkake ruhinsa, wa nawwara dariha, Allah ya haska kabarinsa. Yace Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi al-mahmud bi kulli lisan, al-ma'bud fi kulli zaman, alladhi la yakhlu min ilmihi makan ولا يشغله شأن عن شأن, جل عن الأشباه والأنداد, وتنزع عن الصاحبة والأولاد, ونفذ حكمه في جميع العباد, لا تمثله العقول بالتفكير ولا تتوهمه القلوب بالتصوير, ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Wannan shi abu na farko cikin muqaddima din. Yace godiya ta tabbata ga Allah al-mahmud bi kulli lisan, abun yabo da kowane harshe, kowane harshe na yabon Allah. Duk wani harshe da bayan ƙasa babu harshe da bai yabon Allah. Al-ma'bud fi kulli zaman, abun bauta a kowane zamani, ba zamanin za ci ba a bauta Allah, kowane zamani ana bauta Allah. Alladhi la yakhlu min ilmihi makan, wanda babu wani wuri wanda yake ba ilimin sa a wurin, ko ina akwai ilimin Allah. Mun fahimta ko? Wala yashghalu sha'an an sha'an, kuma duk abin da a cikin duniya da duk abin da a cikin sammai da ƙasai ba wani abu da ya taɓa shagaltar da shi akan wani, yana kiyaye da komi. Jalla anil ashbahi wal andad, shi Allah ya ɗaukaka ya girmama akan yayi kama, ba mai kama da shi.
Sannan ya ɗaukaka, ya girmama akan kishiya, bai da kishiya shi. Wata nazza an sahibati wal aulad, ya tsalkaka akan yayi mata bale ya diya, duk bai da wannan. Wa nafadha hukmu fi jami'il ibad, ya zartar da hukuncinsa a cikin dukkan bayi. Wala tumathiluhu al-uqul bitafkir, haka nan hankula ba su iya misalta Allah, tunanin hankali bai iya misalta Allah. Duk abin da zai shirme zai bai iya gano yadda Allah yake shi hankali. Hankalin yayi kaɗan ga ya gano yadda Allah yake. Wala tatawahhamu al-qulub bit-taswir, haka nan zukata ba su iya wahami su suranta ga yadda Allah yake, babu wannan. Domin mi la yasaka mislihi shay, babu abin da ya kama da Allah, ba zai ka suranta ba zai ka yi tunani. Wa huwa samiul basir, kuma shi mai ji ne mai gani. Yace lahul asma'ul husna was sifatul ula, shi Allah yana da siffofi kyawawa kuma yana da siffofi madaukaka, yana da sunaye kyawawa, yana da siffofi madaukaka. Domin shi ya ce ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, Allah mai rahama ne kuma ya daidaita akan al'arshinsa. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasai duk shi adda abinai, wa ma bainahuma, da abin da a tsakanin sammai da ƙasai mu kenan da sauran duk abin da a cikin ƙasa duk suna ga Allah. Wa ma tahta thara, da abin da a can cikin ƙasa duk na Allah ne. Wa in tajhar bil qawl, wannan sifa ce ta Allah. Idan ka buɗe murya, ka daga murya, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, ya san sirri. Kai magana ta ɓoye ko wa akhfa, in akwai abin da ya sirri boyuwa to Allah ya san shi. An fahimta ko? Ba abin da kuke boyuwa gare ka. Kama yin gina, ka yi gina, ka yi gina, sai ta yi gaba 100, ta yi gaba 100, sai ka shige cika ce a ruhi, sai ka yi magana ka fito. Kaga bayan ƙasa ba misal abin da ka ce, to shi Allah zai ba da bayanin abin da ka faɗi. Ba abin da ke ɓoyuwa gare shi. A haɗa bi kulli shay'in ilma, Allah ya kewaye iliminsa, wato ya kewaye komai da iliminsa. Wa qahara kulli makhluqin izzatan wa hukma, ya rinjaye kowane abun halitta ga ƙarfi da kuma hukunci. Wa wasi'a kulli shay'in rahmatan wa ilma, ya yalwaci komai da rahamarsa da iliminsa. Domin shi ya ce ya alamu ma bayna aydihim, ya san abin da a gaban su, wa ma khalfahum, da abin da a bayan su, wa la yuhituna bihi ilma, shi ko ba su kewaye komai ga iliminsa. Ba mai iya faɗin ga yadda Allah yake. To jama'a, duk wanda a haka akwai wanda ya cancanta bauta ma kamata, akwai wanda ya kamata ka ce ka kwanta a gare kamata, ba wanda ya ƙarfi ne, ba wanda ya iko ne, ba wanda ya kaza na shi, ai shi kamata ka koma gare shi. Ka iya ka koma baya, ka koma wurin wani, ko da a ce ba lahi ba ne, to kai ka ci baya ga wanda ya yi kowa, kuma kowa ce buɗe take kowa, to sai ka koma wurin wani sai wanda bai yin komi. To shine ce mawsufun bima wasafa bihi nafsa, shi Allah ya siffatu da abin da ya wasafa kanshi da shi, ya siffanta da abin da ya siffanta kanshi da shi fi kitabin azim, a cikin littafin sa mai girma, wa ala lisani nabiyil karim, akan kuma harshen annabin sa mai karamci mai girma. Sai malati ashar sharhin wannan magana da ta gabata, ya ce al-lum'a, kalma ta lum'a, lum'a tutlaqu fi al-lugha ala ma'ani. Ga lugar larabci ya ce lum'a tana ɗaukar ma'anoni da dama. Daga cikin ma'anonin take ɗauka albulgha min al'aishi, kai matuƙa ga rayuwa, mutum ya kai matuƙa ga rayuwa. Wa hadha al-ma'na, malati wannan ma'ana da ansabu ma'ana li mawdu'i hadha al-kitab, ita ce tafi dacewa ga bagiran da aka sanya wannan littafi. Kenan fa ma'ana lum'atul i'tiqad huna, ma'anar sunan littafin cewa lum'atul i'tiqad al-bulghatu min al-i'tiqad as-sahih, kai matuƙa akan aqida ingantatta. An kai matuƙa, lum'a nan ba wata lum'a ta arwalla ba, ba ita ake nufi ba. Lum'a ta kai matuƙa, wato an kai an ƙure maleji ga abin da ya shahi bayyana maka aqida ingantatta. Mun fahimta ko? Al-mutabiq li madhhab as-salaf radiyallahu anhu, al-mutabiq li madhhab as-salaf ridwanullahi alaihi, wato an ƙure maleji, an kai matuƙa ga aqida ingantatta wadda ta yi daidai ga mazhaba ta magabata, Allah ya ƙara musu yarda. Wal i'tiqad, ma ya ce to me ma'ana i'tiqad? Al hukm adh-dhihni al-jazim, hukuncin da ƙwaƙwalwa za ta yi, kuma hukuncin na wanda ayyan kake wanda ba zato a cikin sa. Fa in dabaqa al-waqi'a, in ya daidai da abin da yake daidai, abin da yake wato ga hili ga zahiri, fa sahih, sai.
A ce wato ingantacce ne, dan ba dole duk abin da kai itiqadi ya zama ingantacce ba. Kana itiqadi kuma ya zama fasid. Kana itiqadi in ya da abin da an waqi'i na sunna da abin da Allah ya ce, to shikenan fa sahih. Wa illa, in ku bai daidai ba, fa fasid, ya zama batacce, itiqadin ka zama batacce. Ma ta zamanin khutbatul kitab, malam ce ita wannan khutba da malam ya gabatar, abin da ta kunsa, tadammanat khutbatul muallifi fi hadha alkitab ma ya'ti. Yace khutbar da malam yayi mai littafi shine Ibnu Qudama al-Maqdisi, khutbar da yayi ta ƙunshi abin da attake. Yace na farko al-bada'atu bil basmala, ya fara khutba ta da bismillah, iqtida'an bi kitabillahi al-azim, dan koyi da littafin Allah mai girma, wattiba'an li sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, da kuma bi ga sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya bi abin da Allah ya yi a cikin alqur'ani, kuma ya bi na amma muqaddima, ya bi alqur'ani, ya bi sunna ta ma'aiki. Wa ma'ana Bismillahir rahmanir rahim. To me ma'ana Bismillahir rahmanir rahim? Kullum muna jin Bismillahir rahmanir rahim, amma ma'anarta shi da muka ce sunan Allah mai rahama mai jin ƙashi aka nufi ko akwai wani bayani? To shine ya ce ma'anar Bismillahir rahmanir rahim ai af'alu shay'a. Duk sanin mutum ya ce Bismillahir rahmanir rahim, abin da yake nufi za a aikata wannan abun wanda na yi bismillah kafin a aikata shi. Yanka ne zan yi, karatu ne zan yi, ruwa ne zan sha, abinci ne zan ci, sutura ce zan sawa, gida ne zan shiga, masallaci ne zan shiga. Duk sannan ce Bismillahir rahmanir rahim, to wannan abun da zan ina ne zan aikata shi musta'ina, ina mai neman taimako, wa mutabarrikan, ina neman albarka, bi kulli ismin min asma'illahi ta'ala, da kowane suna daga cikin sunan Allah. Shi yasa aka gabatar da sunan da ba mai shi, sunan Allah ba wanda zaka je ko bala'i mutum bai ce maka ne Allah. An bayyana ko? To shine ya ce wato ina neman taimako da albarka daga kowane suna ta sunayen Allah, al-mawsufi bir rahmatil wasi'a, shi Allah ɗin nan wanda ya sinfatu da rahama mai yalwa. To me ma'ana bismillah? Me ma'ana Allah? Yace wa ma'ana Allah, abin da ake ni da Allahu, ina ce Allahu akbar, Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad misali. To me ma'ana Allahu? Yace abin da ake ce ma Allahu ay al-ma'luhu. Ma'ana Allahu al-ma'luhu. To me ma'ana al-ma'luhu? Ay al-ma'budu hubban wa ta'ziman wa ta'alluhan wa shauqa. Ba a ce ma Allahu Allahu sai ya zan abun bauta ne ana bautar da so. So aka yi hatara ka a ce ma ka tashi ka sallah ka yi tsaki kiran ba ka so, ko kana cikin bacci a kyawace ka ce da Allah ƙyale ni, kana gwada min sallah tun aka haika ka sallah, kaga ba so. Dole ya ka zan mai so ga bautan nan da za ka yi ma Allah. Kana shauki ba a tare kai sallah ba, kana baƙin rai, kana jin kamar dai ka ce ba kai, dan bai yiwuwa da ka ce ba kai, kamar wani abu ne wanda ya ishe ka. Saboda cewa bari mu ce mu bashe ta, ko bari mu aiwa ne ya riga ya bashe ta, wannan kuskure ne. Kamar wani abu ne wanda ya ishe ka, ka riga ka gama shi kenan dai, ba magana a zargi ka. Sallah ana son ka yi ta da nishaɗi da jin daɗi. Yanzu ga wata dama ta samu cikin rayuwarka, cikin a'o'in da Allah ya baka, ‘yan kwanakin da Allah ya baka, ‘yan watannin da Allah ya baka, ‘yan shekarun da Allah ya baka, ka samu dama ga cikin lahiya za ka je ka gana da Ubangijinka. Za ka ji shauƙi in ka shiga masallaci, za ka ji kamar an saka aljanna. Haka ake so saboda son Allah, kamar an saka aljanna. Bale liman ya ɗaya jinkiri ka kawo da baƙin rai, ka kama hare-hare, ko a kama cewa ni ban zuwa masallacin nan saboda limamin nan bai tsara lokaci. Muna da abubuwan yi, wannan sallah ba abun yi ba ce. Wannan haɗari ne, sai mun gyara. Allahu ɗin na al-ma'aluhu ay al-ma'budu hubban, abun bautawa ga so, kana so bauta mashi ɗin. Mun bayyanta ko? Wata aziman, sannan kuma baccin so kana girmama shi wannan da kake bauta ma, yana da girma gare ka. Sannan wata alluhan, kuma kana ibada, kana ɗaukar so ne haka yi ma Allah, girmama ne haka yi ma Allah, kuma ibada ce haka yi ma Allah. Wa shauƙan, kuma kana shauƙi, kana bege. In ma an ka sallame za ka ji duk an ɓata ma tsari, limamin ga ya saurin sallamewa, dan kana cikin shauƙi da bege, ga kuma an sallame, sai ka yi ba ka son ma ka hita. Yanzu za ka ƙara wasu na filfili, ka ƙara, ka ƙara, ka ƙara, ba dan larurori na rayuwa ba, da ba ka hita cikin masallacin saboda son da haka yi ma Allah. Haka ake so mutum ya kasance, shine ma'ana Allah.
Mun fahimta ko? To shine ya ce a wa ma'anar Rahman, shi kuma ar-Rahman ma'ana ta duk inda kaji an ce ar-Rahman ay dhur rahmatil wasi'a, ma'abuci rahama mai yalwa mai faɗi. Wa rahmati wasi'at kulli shay, Allah ce rahamata ta kewaye dukkan komai. Rahama Allah faɗi gare ta, ba dan rahama Allah ba wallahi kafiri bai shan ruwa bayan ƙasa. Ba dan rahama Allah ba kafiri bai zama cikin ni'ima. Ka gane cikin ka tai America ko Ingila ka gansu babu sallah yau bale ta gobe, amma ga sunan suna ta fantama. Rahama ce ta Allah, rahama ce wasi'at kulli shay. Mun bace wannan ko? War rahim, shi ko ma'anar rahim ay al-musilu rahmatahu man sha'a min khalqi, yana sadar da rahama ta ga wanda ya so cikin bayi ne, jinƙai ne, jinƙai. Wato ita rahama wasi'a ce, amma idan aka ce rahim to keɓantacce kenan. Rahama keɓantatta to ga wanda ya so cikin bayi ne. Allah ya baka imani to rahama ce, bai ba da ta kafiri. Allah ya sa ma son ibada, wallahi rahama ce. Allah ya sa ma son bauta mashi rahama ce. Allah ya sa ma son duk inda ake darasi na addini a duk inda aka karatu kai kana wurin, wallahi rahama ce. Wanda ya keɓe ta ba ga kowa ba, keɓe ma kai zaɓen ka ne Allah ya yi, wanda ba kowa zai ma wannan ba. To sai ha gode ma Allah da ya ma wannan ha ƙara dagewa. To shi ma'anar rahim, mai keɓantattar rahama ga wasu daga cikin bayansa. To shine ya ce wal farqu bainar Rahman war rahim, bambanci tsakanin ar-rahman da ar-rahim, annal awwala bi i'tibari kauni ar-rahmati wasfan lah. Yace na farko cewa ar-rahman ta hanyar lura cewa ita rahama sifa ce ta Allah. Wa Thani bi i'tibari fi'l Allah, ta lura da cewa ita rahaman nan aiki ne na Allah. Yusiluha man sha'a min khalqi, yana sadar da wannan rahama ga wanda ya so da cikin bayansa. Na biyu cikin dai muqaddiman malam ya ce as-sana'u ala Allah bil hamd, ya yabo ga Allah ta hanyar gode masa. Wal hamdu, to me ma'ana hamdu? Ga muna ta sallah kullum sai mun ce alhamdulillahi rabbil alamin, bayyana da ɓoye ko kowane musulmi sai ya faɗi wannan. To me ma'ana alhamdu? Yace abin da ake cewa alhamdu dhikru awsafil mahmudi, ko kuma can ƙasa ce al-alif wal lam lil istighraq. Alif da lam da an ka ce alhamdu ta istighraqi ce, wato kai matuka kai koli cikin yabo ga Allah. Kowane irin yabo, kowane irin yabo to ya tabbata ga Allah. Mun san dai yabo sifa ce ta kammala, to kowane irin yabo ya tabbata gawa ga Allah. An bayyana ko? Shi yasa ake so mutum ya kyauta ta harufa na larabci. Yanzu in ka zo ka ce alhamdu ka bata. Da ga wani yana son wajen ƙoƙarin gyara karatun Qur'ani an ce ha shi sai ce kho. Da ya zo ga sallah sai ce Allahu akbar. In ka ce alhamdu to linnari kenan. Kware ku ba ga Allah ba kam. Idan wuta ta kama bal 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 sai a sa mata ruwa a kashe ta, to shi alhamdu. Da ka ce alhamdu wallahi ka ce lillahi linnari dai. An fahimta ko? In kuma ka zo ka ce alhamdu, wani da ka zo ka sallah ce alhamdulillahi rabbil alamin, kai banna. Da ka ce alhamdu to lil bina'i ko roshewa ga gina, ita ka roshewa, Allah bai roshewa. Duk wanda ya ce alhamdu ko alhamdu ya ce lillahi, in ya san ma'ana ya ce wallahi ya haita musulunci. In dai har ya san ma'ana ya faɗa kan ya haita musulunci. In bai sani ba ne za a mai uzuri, uzurin za a yi mai in yana ƙoƙarin gyarawa. Ina ba ta mun fahimta. Amma in ka ce alhamdu shikenan dukkan yabo, amma da ka faɗi wancan an yi ɓanna. Yasa wajibi ne mu tsaya mu koyi ya ake faɗin harufan larabci. Wajibi ne ka san wannan, dole ne, tilas ne, dan sallah ka ta inganta. Kakka ce kana sallah kana ɓacin Allah, kana rubuta kanka baka sani. Dole ka san ya harufan larabci suke, suwa asali. In ka iya su to ka iya Qur'ani, in baka iya su ba to za ka taɓa ɓacin Allah. Kana karanta Qur'ani yana la'antar ka, kana ganin ka gama, kana ganin ka cika aljihunka da lada, sai ka cika aljihunka da zunubi. Dan yana ne ya ce Allah ya la'ane ka, ka toza ta haƙƙina, baka da wata hujja. Annabi ya koya mai an kai ya iya, kai ma dole a koya. Ka zo ka koya ya aka wani harafin kaza ya kaza yake. Wannan kenan. To shine ya ce ai anna Allah subhanahu yastahiqu alhamda, ma'ana ta lalle Allah mai tsarki ya cancanci yabo bi ajma'ihi, Ga dukkan yabon, duk abin da ayyabo to Allah ya cancance shi. Idh lahu al-asma'ul husna, dan shi ne adda sunaye kyawawa, wasifatul ula, kuma shi adda sifofi madaukaka. Walhamdu, ita kalmar hamdu, sana'un alal mamduhi bi sifatihi, wato yabo ne akan wanda ake yabo da siffofinsa, min ghairi sabqi ihsan, ba tare da kyautata ba, ko ya kyautata ma ko bai kyautata ma, to dole ne ka kai ka yabe shi dan ya maka komi. An bai da ko ka san yanzu mutum ya ka zo ka ga mutum ka cewa ne wallahi ina godiya, Allah ne saka mana alkhairi, na gode, na gode wa ne, sai ta tuwan to miyan ma misali. To shi Allah min ghairi sabqi ihsan, kullun dole ne ka gode mai, ba dai sai ka goga kaza ma ba, dan ya ma komi. Halitto ka ka zo duniya ko da abin da an kai ma tun halitta ka cikin ciki ko da ganin cewa ko ba ka da ko ɗari ka da lahiya ko, to an ma komi. Kai ko ba ka da lahiya kana cikin ciwo ko ya ma komi. Annabi sallallahu alaihi ya faɗa cikin hadisi ingantacce, in Allah ma ni'ima ka ce alhamdulillah allazi bi ni'mati tatimmu salihat. Allah ta godiya ta tabbata, yabo ya tabbata ga Allah wanda da ni'ima ta ne ababe na gari suke tabbatuwa. In aka samu akasi, talauci yayi ma yawa, ga ciwo, ga talauci, ga yunwa, ga bala'i, ka ce alhamdulillah ala kulli hal, ina godiya ga Allah akan kowane hali ya samu kaina. Haka annabi ya karantar da mu. An bayyana ko? Saboda duk da haka kanka, to akwai wanda yake kai baka san shi ba ne, akwai wanda kai ya kai baka san shi ba. Duk yanayin da hakan ko a ce baka da hannu, baka da kawu, baka ji, baka gani, an fahimta ko? Sannan ga talauci, ga yunwa, ga duk wani irin bala'i, baka da wurin kwana, ga hili ka kwana duka, kuma da waɗanda abuwa, to wallahi akwai wanda ka hiya. Akwai wanda yana nan yana son shi ya kai da kake. Kun da irin duk iyakan musibu, wa ya ci mautu min kulli makani, ko to da ɓangare musiba ga ta nan ko, to akwai wanda shi kai ka hi. Shi yasa annabi ya ce duk musiba da haka kace alhamdulillah ala kulli hal. To shine ya ce wato wa amma shukuru, to me abin mace tsakanin alhamdu da ashukuru? Mu kan ga Hausa an ka ce shakartuka, an fahimta ko? Na gode maka. Hamattuka shi ma na gode maka. In ka ce alhamdu da Hausa godiya, ashukuru godiya, to amma ga Larabci akwai bambanci. Shi ne ce wa shukuru, abin da ake ce ma shukuru, fa huwa thana'un ala al-mashkuri bima awla min al-ihsan. Gode ma wanda kake gode ma ga abin da ya mana kyautatawa. Shi yasa balarabi in kai mai sai ce shukran, bai ce ma hamdan, sai da ce ma shukran, saboda ka mai wani abu. Yana so ya kila bai da tsawo, yana so ɗauko wani abu ya kasa, sai ka ɗauko sai ce shukran, ka kame wani abu wanda bai iya yi. Ko ka ɗauko kayan arziki ka damƙa mai sai ce shukran, ka bai ce ma hamdan. To shine bai mace tsakanin alhamdu da ashkuru. To shine ya ce wa ala hadha, akan wannan, falhamdu a'ammu min ashkuri. Kalmar hamdu ta fi haɗewa akan shukuru. Da ita hamdu ko ayi ma ko ba ayi ma ba za ka yi, to ga Allah aka yi wannan. Allah ne kana cikin kayan arziki sai an sha ne, kuma dole ka ce alhamdulillah. Kana da ɗiya, Allah ya ansa abi ne, ka ce alhamdulillah. Ya baka ɗiya, ya baka arziki, ka ce alhamdulillah. Allah ɗiya da wani ta kowane hali shi yabansa ake yi, kuma ya cancanci haka ɗin. Mun banci wannan ko? Li'anna alhamda yaqaw ala thana'i wa ala al-tamjidi wa ala shukri. Domin ita kalmar hamdu tana wato tana afkuwa akan yabo, tana afkuwa akan godewa, tana afkuwa akan yabawa, duk tana ɗauka. Shi yasa ta zama a ammu akan ashkur. Mun banci wannan ko? To shine ya ce zikr awsaf al-mahmud al-kamila, abin da alhamdu ambata sifofi na wanda ake yabo kammalallu, wa af'alil hamida, da ayyuka ne abun yabo, ma al mahabbati lahu wa ta'zim, tare da hadawa da so ne da kuma girmama shi. Saboda ka duk sanar kace alhamdulillahi rabbil alamin, ma'ana ce kana ba da dukkan kammaluwar yabo da godiya da girmamawa ga Allah subhanahu wataala. Shine ma'anar shi. Dukkan yabo, dukkan godiya, dukkan kyautatawa ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Shine kake faɗi a cikin sallarka. Sai abu na biyu ya ce Na'am. Na uku ya ce inna Allah mahmudun bi kulli lisanin wa ma'budun bi kulli makan. Shi Allah abun yabo ne da kowane halci, abun bauta da a kowane wuri. Ay mustahiqun, Allah ya cancanci a yabe sa da kowane halci, Allah ya cancanci abota masa a kowane wuri. Wa ja'izun an yuhmada bi kulli lugha, ya halatta a gode ma Allah, a yabi Allah da kowane irin yare. Wa yu'bada bi kulli buq'a, ya halatta ya cancanci abota mai a kowane bagiri. Na huɗu cikin dai muqaddimar malam ya ce siyatu ilmi Allah tana ƙunshi nuna faɗin ilimin Allah. Bi kauni la yakhlu min ilmi makan, babu wani wuri da za a ce Allah bai san shi ba, ko ina ne ko. Wa kamalu qudratihi, yana nuna mana kammaluwar ikonsa. Wa ihatatihi haythu la yulhihi al-amru an amr, yana nuna mana cewa Allah wa ihatatuhu, wato ya kewaye komi, haythu la yulhihi amrun an amr, babu wani al'amari da zai shagaltar da Allah akan wani. Yau da an baka mukami yanzu kan riƙe komi, darakta kaza ka hana mai aiki ne, darakta kaza ka hana mai aiki ne, ka sai a ce a dole a samu matsala. Da an ga wasu a ce a to ba dole a samu matsala ba, ya riƙe aiki shi dai. To shi Allah shi ɗaya yake komi da hannu ne, kuma ba abin da ka shagaltar da shi. Shi dai adda wannan bai gajiya, kullu yawmin huwa fi sha'an. Dare shi ka juyar da shi, rana ta bayyana shi ka juyar da ita, dare abin nan a ga lokacin ruwa shi ke kawo ruwan, a ga lokacin zayi, a ga lokacin sanyi, duk aikin Allah ne kuma bai gajiya. Ya ce wa laqad khalaqna as-samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyam wa ma massana min lughub. Yace mu mun ka halitta sabbai guda bakwai da ƙasai guda bakwai, ko mu mun ka halitta abun da a tsakanin su kuma cikin kwana shidda. Yace wa ma massana min lughub, kuma ku tsaya ku jiya ba mu samu gajiya ba. Kwana shidda Allah duk yayi waɗanga. Yace kuma mu gaji ba. Kaga Allah ɗaya haka, saboda ya cancanta. Yace na biyar, azamatuhu, girman Allah, wa kibriya'uhu, da girmansa, wa tarafu'uhu, da ɗaukakarsa, an kulli shabihin, akan duk wani mai kama, wa niddin, ko wata kishiya, mumathilin li kamali sifatihi, wanda yayi kama da kamaluwar sifofin Allah, min jami'il wujuh. Allah ya girma ya tsarkaka akan wannan, babu wani wanda kai shi. Na shidda abin da muqaddima ta kunsa, tanazzuhu wa taqaddusuhu an kulli zawja. Allah ya tsarkaka ya girmama akan kowace mace. In ka ji ana batun mutum ya aure, to akwai tawaya. Don me za ka aure? Don ka samu ɗiya, da yan kai rauni su kama ma ko. To Allah bai buƙatar wani, shi yasa bai da mata. Wa walad, bai da ɗa. Da makasudin mata ɗiya ko in ka tsuwa ka gaji su dole su riƙa, ko kuwa bai riƙa su dole su riƙa. To Allah bai buƙatar wannan. Wa zalika likamali ghina, wannan yana nuna muna kammaluwa wadatuwa Allah, duk ya wadatu akan wannan. Na bakwai, tamamu iradatihi wa sultanihi, kam cika na iko na nuhi na Allah da ikonsa, bi nufudhi qada'ihi, ta yadda ke zartar da hukuncinsa. Ga yadda ake so, ga yadda Allah ka so, wanda Allah ka so shi ka tabbata. Fi jami'il ibad, a cikin dukan bayi. Fala yamna'uhu quwwatun, fala yamna'uhu quwwatu mulkin wala kathrati adadin wa mal. Allah ya nuhi aikata iko ne ko, to duk ƙarfin iko bai iya hana shi. Duk mulkin mai mulki, ba wani mai mulki za a ce yau ga ruwa hadari ya taso za an wasa sai kai ku tsaya, babu shi. Saboda ƙarfin iko ne ko da makaman da aka yi da duk abin da ya mallaka na makamin ƙare dangi bai iya hana ruwan nan su sauka. Ko misali dare ya fara sai ce a kai ba mu buƙatar daren nan koma. Kaga iko na Allah ba mu iya, wato Allah ɗaya ya kai haka nan. Wannan yana muna mi ƙarfin iko na Allah. Duk yawan ku ku taru gari guda ku ce mu yanzu mun kai matsaya za mu yaƙi da ruwa, ba a yin ruwa, ba mu son ganin ruwa na mu wadatu da su. Za mu yaƙi da ruwa mu tare saman ba ta isa ko ruwa ba ku iyawa. Duk kuɗinka ba ka sa barka amfani da kuɗinka ka hana wani iko na Allah ya zartu, bai yiwa. Wannan ya nuna iko da isa na Allah subhanahu wataala. Sai na takwas, azamatu Allah, azamatullahi fawqa ma yutasawwar. Girman Allah hiyar duyar tunanin ɗan adam zai zo.
Bihaythu la tastati'u al-uqulu lahu tamthila, hankula ba su misalta Allah. Wala tatawahhamu al-qulubu lahu sura, haka nan duk tunanin zuciya ba ta suranta ga yadda Allah yake. La'anna Allah laysa kamithlihi shay. Da ya riga ya ƙara magana ya ce ba abin da ya kama da shi, balle hankalinka ya kawo ko zuciyarka ta kawo, ba ma kamat. Iyaka zuciya ta kawo kama abin da ta taba gani, to ba taba gani ba, bai da kama shi. Wa huwa samiul basir, kuma Allah shi mai ji ne mai gani. Na tara cikin muqaddiman malan abin da ta kunsa, ikhtisasullahi bil asma'il husna, keɓantuwa Allah da sunaye kyawawa. Da ya ce walillahi al asma'ul husna, Allah shi adda kyawawan sunaye, shi adda sunaye kyawawa. Wasifatil ula, Allah shi adda lahu sifatul ula, shi adda sifofi madaukaka. Allah shi ya ƙunshi wannan. An fahimci wannan ko? Sai na goma, istiwa'ullahi ala arshi. Na ake rikici da yan bid'a, daidaituwa Allah kan al'arshinsa. Allah ya riga ya ƙara magana, ya ce ar-Rahman ala al'arshi istawa, Allah ya daidaita kan al'arshinsa. Kuma shi Allah ya ce al'arshi ne yana saman sama ta bakwai. An fahimta ko? Ya ce kursiyinsa, kujera Allah, sama ta ɗai, da za a ɗauke ta a sa cikin sama ta biyu za ta koma kamar taro cikin daji. Sama ta ɗaya da ta biyu a sa cikin sama ta uku za su koma kamar an je wa taro cikin daji. Haka nan aka yi ga ta bakwai. To su samman guda bakwai duk faɗinsu, ku jiran duniya ma. Ku dibi yanzu ko Najeriya ɗaya an ka ce kewaye ya za ka ji. Bale a ce ka kewaye yankin Afirka, bale a ce ka kewaye yankin Asiya ko yankin Europe. To duniya baki ɗai inda ma mutane suke shi aka kaɗan bisa ga inda ba mutane. Sannan inda ruwa suke yahi inda ma a tsibiri ɗin, inda tsibiri ya ƙunshi mutane inda ba mutane. To inda adda mutane shi aka kaɗan, inda a tsibiri ba mutane shi yake yawa. To sannan da tsibirin da inda mutane suke shi aka kaɗan bisa ga sauran ruwa. To ita duniya baki ɗaya a haɗe ta da ruwan da komai da abin da a cikinta a jewa cikin sama za ta koma kamar taro cikin daji. Mun banci wannan, ku dubi girman al'amarin. To a haɗa ƙasa duk ƙasan guda bakwai a jewa cikin sama baki ɗaya, a ɗauke su a aza ga kursi na Allah, a aza su akan kursi, duk waɗanda a haɗe su aza ga kursi na Allah, za su zama a bisa kursiyin Allah kamar taro cikin daji. Haka annabi ya faɗa. An fahimta ko? To sannan a ɗauki shi kursiyin na Allah a aza bisa ga al'arshin Allah, zai kuma kamar taro cikin daji. Sai kuma Allah ce shi ya daidaita akan al'arshi. Ka ce kai ta misali, bai misaltuwa, bai misaltuwa. To wannan in mutum ya tsaya yana tsaye gano girman Allah ko bai saba mu. Yau ko garin ku ɗayan ka ce mutum ya kewaye ya kaka ji, bale duniyar baki ɗaya ba ma kun yi mace gare. Kamar kai ne kai bene cikin gidanka, ka hau kana kallon abin da a faɗin gidanka, akwai abin da zai gita ba haka ne ba? Ko kyankyaso ya gita kana hange ga abincin na tahiya. To ku dibi girman Allah kenan, shi ne kake bauta ma. Kaga iyakar girma annan. Da mun san girman Allah, hakikanin girman Allah, ba mu saba mai, wallahi ba mu saba mai. Da muna suranto wannan ko mu dibi girma irin na Allah subhanahu wataala, da tsoron da za mu yi ma Allah bai bari mu saba mashi. To sai aqida shine ake so a gwada ma girman Allah, a gwada ma ba wanda ya girma ne, annabi bai girma Allah ba. In ana magana girma na Allah to ba magana kowa kuma, ba a magana kowa. Sannan ana magana annabi kuma ba a magana kowa cikin halittu kuma da. Amma tare da girma annabi da duk matsayin da Allah ya bashi bai kai girma Allah ba. Saboda shi ya san girma Allah yake cewa kada ku halaka ni. Da an ɗauki wani abu wanda Allah ka ce ko alama ka ku halaka ni, ka ku sanya ni matsayin kishiya ga Allah. Kada ku halaka ni kamar yadda Nasara suka halaka da Isa dan Maryam. Ni bawa ne na Allah, manzon sa ne. Kullum abin da annabi ke faɗi kenan, yana ƙoƙarin kare mu daga kamar shirka, yana ƙoƙarin kare mu ga mu bi Allah farko sannan mu bi shi. Wannan ita ce aqida ina ake so a koya mana. To shine ya ce Allah ya daidaita akan al'arshin sa, wa huwa uluhu wa istiqraruhu alayhi. Shine ɗaukako Allah akan al'arshi da tabbatuwa ce akan al'arshi, Alal wajhi la'iq bih, akan huskar da ta dace da shi. Imam Malik dan Anas, Imam Darul Hijra, yana cewa al-istiwa'u ma'lum, daidaiton Allah, in an ce daidaita kowa sa abin a daidaita, ba wani bai sa abin a daidaita ba. Amma wal kayfu majhul, ya Allah ya daidaita wannan ba wanda san wannan. Yace wasu'alu anhu bid'ah, tambaya ka ce ya Allah ya daidaita bid'a ne. Wal imanu bihi wajib, ya ce iman da cewa Allah ya daidaita kan arshi wajibi ne. Amma in bid'a an kace Allah sai a ce kama Allah bagire, to a kama Allah shi dai maka ne bagire, in ma habba gidan ne dan ba kai ka kago ayar ba, shi ya faɗe ta, ya ce ar-rahman ala al-arshi istawa. Sanan ya sahabbai sun fassara istawa, sun tabbata istiwa ya liqu bi jalali, haka sahabbai suka fassara. Ka diba duk tafsiran duniya, tafsirai na kware za su ga ma daidaito akan al'arshin sa, ba istawla ba ne. Jama'a mun fahimta? Sai na 11 mai bi na ƙarshe ya ce umumu mulki lis samawati wal ard. Cikin huduban malam, muqaddiman malam, ya ce ya taɓo gamewan mulkin Allah ga sammai da ƙarsai, da abin da a tsakaninsu, da abin da a ƙarƙashin ƙasa, ba abin da abuwa ga Allah. Na ƙarshe na abin da muqaddima ta ƙunsa shine si'atu ilmihi, faɗin ilimin Allah, yalwa ilimin Allah, gamewa ilimin Allah, wa quwwati qahrihi wa hukmihi, da ƙarhi na rinjaya ta da hukuncinsa, ba wanda ka buwaya Allah sai da shi Allah hankuri gare. Ba dan hankurin da aka Allah ba, da mu nan duk ba mu nan, da babu mu. Mala'ika guda ɗaya Allah zai ba umarni ya jirkita duniya baki ɗaya saboda sa'a ma Allah da ake a bayan ƙasa. Amma hankuri gare alhalim, Allah yana da hankuri. An banci wannan ko? Saboda ƙarfin ikonsa da hukuncinsa sai hankuri kuma ya zo lulluɓe. Wa annal khalqa la yuhituna bihi ilma, halittu baki ɗaya ba su iya kewaye Allah. Liqusuri idrakihim amma yastahiqu rabbul azim, saboda karanci taƙaituwar hankalinsu, hararo hankalinsu akan abin da Allah subhanahu wataala ya cancanta min sifatil kamal, na sifofin kamaluwa wal azama da girma. Wannan shine abin da muqaddima wannan littafi mai suna Lum'atul I'tiqad ya kunsa. Kuma a nan ne za mu tsaya insha Allah. Muna roƙo Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada ce, abin da muka faɗa kan kuskure Allah shi yaye muna. Ina amfani da wannan dama mu nema ga ƴan uwa da ke karatu nan, dan uwan mu Dr. Bello Marafa ya tafiya Saudiya, zai kai yarinya asibiti. Da Allah yana bara addu'a, sai a masa addu'a. Kowa na sai a yi addu'a, Allah ya sa a dace, Allah ya karɓi wannan ibada za su yi, kuma wannan yarinya da aka kai Allah ya sa a dace ga abin da aka tafi, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya sa kuma su dawo lafiya kamar da suka bar mu lafiya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.